Jinki. Ɗazu-ɗazun nan da safe mahaifinta ya zo ya kaɗa ta sun tafi. Wallahi tallahi ina gaya miki. Ɗan adam ne fa. Haba hajiya. Kar ki ɗaga hankalinki, ba na gama wahala ba. Na ba ta tarbiyya. Na yi kulawa, ke ma kin dafa kin taimaka. Ta sami ilimi. Ai ba shi da mata. Ba yanda zai iya riƙe ta, na san sai dai ya kai ta wani gurin. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Kin san me za a yi yanzu? Gaggawa zaki, ba za mu zauna ba, ki zo ki tafi wurin malam. Ki je ki mai bayani. Tunda ni ban san me suka ƙulla ba. Shi tsohon nata mana. Tunda ya ɗauke ta ai ba za mu san shirinsu ba yanzu. To, yayi daidai haka. Eh, haka ne. To, na gode. Sai kin ji ni.
Na'am. Wato mutum tara ne suka zo wajenta ina lissafi. Ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya har mutane mutum tara. Amma dukkaninsu na sallame su. Ba wani abu ne yasa na sallame su kuma saboda na istihara na gani tabbas da gaske suke, ba wani mai magana yaudara a ciki. To amma sai na gane cewa ya kamata a bari har cikon na 10 ko na 11 ya zo. Domin in na 10 ko na 11 ya zo, to babu shakka za a fi samun alheri. Domin na haɗa na gani ma'i ne da kuma turabi, to za a fi samun alheri. Amma daga ƙarshe, kai a ina kake kuma waye mahaifinka?
Sunan mahaifina Malam Ahmadu, kuma gidan mafitacce ne a Kurna, layin Naira da Kwabo.
Layin Naira da Kwabo. To shi kenan. Na baka dama ka ci gaba da zuwa wajenta. Ka fahimce ni? Shi kenan. Tashi ka je. Madalla.
A dangare, oh, a dangare, a dangare, oh, a dangare, a dangare, oh, a dangare, a dangare.
A'a, tashi mana, tashi ya albarka. Zo nan diyar mace, maza. Karɓi wannan ka hannunki. Miƙo hannunki mana. Yau. Wannan ina so ki riƙe shi da muhimmanci da daraja. Ki yi ƙoƙari a kwana 2 ki zuba wa Alhaji a abinci ya ci.
Magani kuma Hajiya?
Ƙwarai kuwa.
Ina?
Kin san ku aurenku yaran nan ba kwa tsayawa ku kintsa jiki. Ku neman wa kanku martaba da muhibba. Sai ku shiga gidan miji, kuna shiga ku fito kamar an aike ku kasuwa.
Hajiya, ina laifin ki ce in mun yi aure in mai biyayya, amma kin bani magani ki ce in sa mai?
Ai kin ji ko? Kin ji matsalar ki. Biyayya har sai na baki labari ko sai na gaya miki yanda ake, bana son faɗin ɗaga murya.
To amma
Ai kin tashi kin ga yanda ake biyayya ko?
Ai ina ganin kaman biyayyan zai fi maganin amfani.
To, ba ni labari. Wata, ni dai abin da na gaya miki ki umarni da shi kuma ki yi shi a aikace. Kuma kada ki wasa ko ki saba min wannan al'amari da na baki. Ki aikata shi. So nake neman miki daraja da ɗaukaka da muhibba. Ƙwarai, yanda za ki haska a gidan, ki kama gida, ki kama miji, ki kama duk ahalin gida. Manufar kenan gata ne miki. Bayan wannan babu wani abu. Kin fahimce ni ko? Kada a saba.
To Hajiya.
Yawwa, maza.
Wato algamatu malam.
Na'am.
Na dai je na yi bincike kamar yadda ka sani.
Sakamako na farko ya nuna min cewa wannan yaro Anas dai mutumin kirki ne. Da duk wanda na tambaya, to ban ji wanda ya faɗi wani mummunan abu a kansa ba.
Na'am. Game da Anas ba.
Eh, asali ma dai yanzu haka yana karatu a babban makaranta ne.
Na'am. Shi Anas.
Shi Anas yana da ilimin addini, yana da na boko na zamanin nan.
To.
Sai dai sakamako na biyu shine wanda ya nuna min mahaifinsa fa ɗan Daudu ne.
Na'am.
Mahaifin Anas.
Eh.
Eh, wannan ɗan Daudu ne.
Asha.
Kuma cikakken ɗan Daudu.
Ai lamari ya lalace maman, ba magana. Ai lamari ya lalace. Dan Daudu.
Ɗan Daudu ne gaskiya.
Mahaifin shi dan Daudu ne.
Mahaifinsa.
Ayya. Ai ce za ka yi ba magana aure.
Akwai aure algaba ta malam. Ai akwai abin da nake so ka fahimta a ciki.
Eh.
Shi wannan yaro Anas.
Eh.
Mahaifin nasa nake daudin ba shi ne yake yi ba ai. Kuma inda suke zuwa suke wannan soye-soyen nasu suke duk harkokinsa da daudin.
Eh.
Shi fa Anas din baya zuwa. Hasali ma duk wankin mahaifin nan nasa kusan koyaushe yana gida yana masa.
Wato maman, bari in gaya ma gaskiya. Kana jina da kyau?
Eh.
Wato shi alheri da kake ganin sa, ai danko ne.
Shi ma yana bi kenan.
Baya faɗuwa kasa banza alheri. Danko ne.
Eh.
To sharrin ma haka yake.
Yana bi.
Ƙwarai da gaske. Sharrin ma haka yake. Ai tunda ubansa ne kuma suna tare, wace tarbiyya zai koya mashi?
To ai algawata malam, ni ina ganin kamar tunda sabga ce ta aure.
Eh.
Ai a iya kawar da halin da uban yake ciki kawai a baya tunda shi ya samu shida.
Ya dan me amfani karatun nashi? Tunda karatu yake zuwa kuma yana da ilimi, yana neman ilimi.
Eh.
Ai shi ne wanda ya kamata ya jawo hankalin uban. Ka fahimta? Ya nuna masa kuma baki da fari, uban ya bari wannan harka ta wofi.
Eh. Wallahi na iya bakin ƙoƙarin masa.
To in ya kasa jan hankalin uban kuwa, to shi zai iya riƙe mace ya bata wata tarbiyya ko ya koya mata ya sa ta hanya mai kyau. Ai abin da ke so ka gane, ni na san da shi wannan sharrin ya fito, na san shi.
Eh. To.
Daga Ladidi ne.
A ita mai ɗakin
Ƙwarai da gaske mai ɗaki na daga wajen ta ne. Kuma za ta gamu da daga wajen ta ne. Domin me? Domin ta san halin da yaron yake ciki. Ni da kai ta san halin da yake ciki.
ai ba lalle.
Ta sani ai mata ne. Ni dai na gode. Na gode bisa wannan binciken da kama. Ita
A dangare, oh, a dangare, a dangare.
ba taɓa ganin hauka irin wannan ba wallahi tallahi. Ladidi. Ladidi. Fito. Wannan hauka ne wannan dan Allah dan Annabi. Haba, yanzu ke Ladidi da ke za a haɗa baki kenan a cuce ni?
Me aka yi? Me ya faru kuma?
Wani me ma ba yi ba. Yaron nan in na sake ganin shi a wajen yarinyar nan tashi ya shigo cikin nan sai ranku ya ɓaci gaba ɗayan ku. Yanzu kamar ni da girma na da mutunci na a gari ana ganin matsayina kuma shikenan dole sai na haɗa zuri'a da ɗan Daudu. Ɗan Daudu a ce sai mun haɗa zuri'a da shi dole.
Haba malam. Kai fa malami ne fa. Ka duba mutuncin ka bar kiman ka a garin nan. Me yasa kake yin haka? In ma yaron nan magana dan daudin ne, ai ba shine dan daudin ba.
To,
Fi sabilillah ga yaro da mutunci da sanin darajar mutane, me yasa kake yin haka?
tsaya dai tukunna, na fahimce ki. Na fahimce ki kuma yanzu na ƙara gane cewa ke ce kenan kika tsaya musu yasa kenan ke kirawo shi yake zuwa wajen yarinyar nan. Ran nan ma na wuce da ma na gan shi a falo a zaune. To bari in gaya miki wani abu. Idan na kuka sake da ke da ita na ƙara ganin sa ya shigo min cikin gidan nan. Gaba da sai na bata muku rai, sai na tashi hankalinku a gidan nan. Gaba da sai na firgita ku a cikin gidan nan na gaya miki. A haka ko dole ne sai na haɗa zuri'a ɗan Daudu? Da girma da mutunci yake nan yanzu bai a banza a wafi kenan? To ki bari sake gani. Ki bari sake gani kuma gara ma ku ga aika ku gaya masa ma kada ƙara gashi a ƙofar gidan nan. Haka ake yi? Kirkiri ko sai kun sa amadin mutumin banza a cikin gari? Haba. Na gaya miki maganan ba ɗaya ba biyu ba. Na gaya miki, na gaya miki amma ke ba ki jin
Yaya haka mai gida? Me
Menene? Tsaya tukun, tsaya, menene haka? Tsaya dan Allah, menene haka mana haba? Ya za ka kona? Me ya zafi haka?
Dan Allah niki bani. Kin ga wannan aikin da nake yi, Maimuna? Wannan shine tabbatan miki da cewa na warke daga cutar da ta dabaibaye ni sama da shekara 30. Cuta dai irin ta Daudu. In Allah ya yarda daga yau ba ni ba ita, na koma a matsayina Ahmadu, amma ba Ahmada ba.
Mun gode maka.
Yawwa. Ba ni na ashana gara Gara in kona su in san cewa na riga ba ni ba su, ba na ƙauna ganin su a kusa da ni.
A'a, to ai bari ka ji mai gida. Babu kyau ƙona sutura kuma a addinance babu kyau, almubazzaranci ne.
To ni ba na san ina ganin su ai.
Zan kwashe su ni sai in amfani da su, amma tun da ka ce baka so, ni din ma ba zan sa ba, zan yi sadaka da su. Ai ba a ƙona ba, ai almubazzaranci ne.
Kai kai, ni da kin ban.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ashe za mu ga wannan rana?
Allah shine abin godiya.
A'a, Allah ne iko.
Allah shine abin godiya. Na komai.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar da mahaifina da bakinsa ya furta kalmar cewa ya bar Daudu.
Gaskiya ne.
Allah ka ƙara nisanta shi daga wannan mummunan al'amari.
Gaskiya ne.
Baba?
Zai shiga da su ciki.
Anas. Anas, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Anas, ku yafe mu. Ku yafe mu irin tashin hankalin da na saka ku ciki, Anas.
Baba, na yafe maka har abada. Duniya da lahira na yafe maka, ni ma ka yafe min idan na ɓata maka rai.
Na gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Amin Anas. Ni dai kake koma su ɗakin nan, kake koma dan Allah, dan Allah, ni da kin ban na gona kayan nan wallahi tallahi. Dan Allah dan Annabi ku haƙuri da duk bacin da na saka. Dan Allah ka haƙuri. Ka yafe min Anas.
Na yafe maka, baba.
Allah alhamdulillah.
Na yafe maka.
Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Mallam, labari muka samu daga wajen yaranku game da waɗannan yara naku. Shi ne muka zo mu baka shawara. Don Allah don Annabi ku ƙyale su sa'ul jininsu. Bakin gurgudu wani yaro an ce yaron arziki ne. Yaro ne mai mutunci. Ya san ciwon kai. Ko da ka dan me za a samu sanaki tsakaninsu?
To na ji. Naji bayaninka.
Allah gafarta malam. Mu a yadda muka san ka a babban malami, muna tunanin wani wuri ma in ka ji wata matsala irin wannan za ka magance ta. Saboda yaran nan sun shaƙu da juna, kuma yaran nan mutumin kirki ne, ga natsuwa. Don haka nan muna fata malam za a ba yaran nan dama su yi wannan aure. Yawa.
Ba za a ba su damar ba. Eh, nace ba za a ba su dama ba. Mako shi ne ni? Haka kawai shikenan ya tambaya nake. Tambaya nake, mako shi ne ni? A'a, yaron nan da kuke ta magana. Ca nake da labarin tambaye ku. Shin wai idan an tashi ana neman auren yarinya za a aure ta, haka kawai ake daura auren ba a bincike? Ba na bincike? To shi nake yi. Na yi kuma na gano abin da ya kamata in gano, kuma na gane dan Daudu ne. A dan Daudu ne. Kuma sai in ɗauki yata in je in ɗauka in bai saboda ni mahaukaci ne? Kai yanzu wannan magana da muke.
Na'am.
Kai yanzu misali a ce a wayi gari. Sai aka wayi gari aka ce a kai yarka ce ta cikinka. Za ka ɗauka ka haɗa shi da ita? Ko kuwa ce ƙanwarka ce? Za a ba da ita daga gidanku, za a ba da ita kana babba sai ka bari?
Ni dai wani duk zancen nan bai kai abin da za a tada hankali akan shi.
Eh, tunda ba yarka bace ai za ka da hankali. Ni ko ai ƴata ce. Ni ko tawa ce ta ciki na, ƴata ce. Wannan kuma shawara da kuka kawo min, na ji kun yi bayani kun gama tas, ban ɗauka ba. To ku tashi ku tafi. Shi ne kurin magana, sai ku tashi ku tafi. Ba wanda goma magana ba tsaya zai muna gabata lokacin mu ba.
Dama shawara.
To shikenan, kun kawo shawara na ji kuma na gode muku.
Shawara ce.
To, Allah shi kyauta.
Eh, na gode muku, Allah shi ba da sa'a.
Allah shi kyauta. Amin amin.
Eh, amma ayata umai wa dan Daudu, Allah ya kiyaye.
Yes. Ka share hawaye ka daina kuka. Ka yi haƙuri Anas. Anas. Daudin nan fa riga ce. Alatta na yi yaɓa na yaɓa duk sadda na ga dama kuma zan iya cire. Saboda ka kwantar da hankalinka Anas, ka share hawaye. Mu je ka nuna min wane ne ya ce ba zai baka yarsa ba saboda babanka yana Daudu. Ni so nake in gan shi da ido da idanu.
Da ku babur ɗin.
A'a, a'a, mai gida, ba fa haka za a yi ba. Bai kamata ka sa shi a gaba ku je gurin uban ya kai faɗa da shi akan yarsa ba.
Kinga, dan me muka tanaji tsiya ta ko iri iri? Eh? Saboda gudun bacin rana aka ce kowa ya sai boka dan ciwon kansa. Anas, baba ɗin yana waje? Baje ka same ni ɗauko zo fito fito ka.
Mm fa.
Wayyo Allah na ki banni malke.
Ko fitinar da za ta zo tafi ƙarfin mu. Kar fa ka bari in yi rigima fa.
Da kyau.
Amma ni ba zan iya shiga.
A'a, ha, ka gafara ka na ci gafara ka da jini tsallan maka. Ai mun ce ka shiga ba. Ban sani ba ma dai, dan dai ban sani ba ne ko yana ciki.
Bata an barbaɗa masa maganin ku a cikin abincin nan?
Malam, yarinyar nan bata taɓa min ƙarya ba, kuma ban taɓa bata umarni ba ta yi ba. Gaskiya.
To wannan karanta miki ƙarya.
Ko?
Ƙwarai da gaske. Domin ni dai magani na gamo da kasawa ne. Kuma da an sa mashi maganin nan, to da yanzu ba wani zancen muke ba. Da wani zancen muke daban, muna tuna marigayi tun ya riga ya rasu. Ƙwarai da gaske. To amma ke ba matarsa ba ce? Me yasa ke ba za ki iya karɓa ki zuba masa a cikin abincin ba? Ai ya ma fi sauƙi ki a ce ke kika zuba masa.
Hai. Yo malam, ai batun ga babu ita. Tun da muka yi jidali da shi ya kan abinci. Ko ruwan gidan gaban sha. ‘Yar aikin ma ya kore ta. Ɗai ka gan shi cikin gidan ga. To kwana ɗaya ya kawo shi.
Haka ne.
Abin da mamaki.
To, kin jiya ne.
To. To ina zuwa.
Bata zuba abin maganin nan ba.
To kun ga? Bari in ga muku gaskiya. Wannan hanyar ita kaɗai ce kawai hanyar da za a bi. Kuma dole ita ce za a bi domin ita ce hanyar da Rohani ya bamu. Ita kuma za a bi. Ehe, dan gashi kuna gani. Leƙo nan ki gani.
Yau me za ta gani? Mu idan mu babu gilashi, akwai yana.
Wannan gaskiya ne.
Ko kuwa?
Wannan gaskiya ne.
Arama, ina tabbatar da duk abin da ka bayar zan je in sa ta a gaba kuma zan mata umarni.
Wato.
Alhamdulillah. Wato Barira, na ji daɗi ƙwarai da gaske yadda kike zaune lafiya da wannan gyatuma. Dama a rayuwata babban baƙin ciki na shine ganin yadda kike tare da waccan mahaifiya taki a wannan guri da ni baya bani sha'awa. Amma fa lillahi alhamd, na yarda da tarbiyyar da kika samu. Zai wahala a ce wani abu ya zo ya gurɓata tarbiyyar da kika samu. Alhamdulillah, na yarda da wannan. To Barira, sai magana ta biyu. Yaya tsakaninku da wannan bawan Allah da kuke magana aure da shi?
Arzika. Haka ake so. Tunda Allah ya sa kin furta da bakin ki cewar kina san sa, to wannan ya mun daɗi ƙwarai da gaske. Amma ni Barira ina ganin tunda har Allah ya sa kin aminta da haka, ba na son a daɗe ba a yi wannan biki ba. Amma shi ya kuka yi da shi?
Shi ma a gaskiya baya son a yi wani lokaci mai tsawo
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wannan ra'ayi nasa ya zo daidai da namu. Kuma insha Allah za a gaggauta a yi wannan abu. Sai dai a fatan da nake miki na alkhairi shine ina so in sanar da ke rayuwa Barira. Sai dai kuma a ƙara nutsuwa, a ƙara nutsuwa Barira. Duk abin da kika sani a rayuwa ko ma menene, in haƙuri bai ba da shi ba, rashin sa ba zai bayar ba. Kin ji ko? A yi haƙuri. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya ba da zaman.
Kanki ɗaya kuwa?
Gashi kuwa a jikina? Idan ka ga na rabu da shi, to na rabu da kai ne.
‘Yar uwata, kalmar mutum kamar walƙiyar gangan jikinsa ne. Ina so ki yi haƙuri, ki yi haƙuri da kasancewa tare da ni har sai mun samu mafita.
Har zuwa lokacin da za ka samu mafita. Kana ɗauka idan ina cewa ba zan iya rayuwa babu kai ba, ina faɗa ne saboda jin daɗin bakina? To lokaci yayi da za ka ga na aikata haka.
Sai ba. Sai ba.
A dangare.
A'a. Salmu. Me garkuɗe da ke cikin ɗakin ga? Ah!
Haba Alhaji, ka yi wa Allah ka yi haƙuri. Ai ba a tuna dauri. Ka yi wa Allah ka taso ka jiya.
A'a, Salmu. Wai ke ta ko a'a mafarki na naka yi.
Au, nita Salmu taka. Kai dai biyo ni ka ga abin arziki daɗa.
A'a.
Biyo ni kai dai.
A'a. To, ina maka tahiya?
Mu je ƙasa.
Kai! Wagga rayuwa. A a a a a. Salmu. Wadda waga abinci.
Nita, duk naka na.
A a Salmu. Ke ala saba tarkona ba. Ko tarkona ko wallakin kami.
Kai, bismillah.
A'a. Allah Salmu.
Wallahi taho zauna.
To da ɗaya duniya da ya shekara nawa rabban da in ga wagga irin shiri. Da ɗaya duniya kan walla a a a a a a kai wa gaba. A a a a a kai
Gashi.
kai kai a a a a a au a a a a Salmu, addu'a ɗaya na taimaki wallahi.
Kaga wannan.
Allah Ubangiji sa wagga ɗabi'a take ta yi
Daga nan har wani lokaci har ƙarshen mu, kuma Allah sa wanda muka yi a waje haka muka yi a ciki. Ko kuwa?
Allah ya yarda.
A to ai na sani. Wal ye.
Kafin ka cika fara.
Wai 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 wai. Kai! Wai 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 wai. A'a Salmu. Ni dai fata na Allah ya saba tarkona ba. Ke wallahi ko tarkona wallahi kin kan mi. Wallahi. A a a a a a a. Salmu. Wadda fata ɗaya na kai muku wallahi Allah ya sa in kin je lahira lawakiri yi miki zagi zuwa gidan aljanna. Koko ga katanga ta ga taki kokwa. Kai Barira wallahi Allah ya ida miki nufinki a duniya. Wallahi abincin ga da kika yi kullum wallahi daɗi ke karawa. Kullum!
To ai daɗin abinci ma tukunna, tunda wannan ai ba a je gidanka ba tukunna, aka yi maka na musamman.
Ka iye? To Barira kina saki ce min rada duk kin kaje gidana shikenan abinci kuma ya ninka daɗin wagga.
To ai wannan na musamman za a yi maka.
To wallahi abin gan nake so ba zan ɓata lokaci ba wallahi auren ga kwanan nan za ka yi sa wallahi Allah. Wallahi kwanan nan aka ɗauka a kai miki gida wallahi. Allah ah to saboda Allah tunda abinci da daɗi ko kuma ka je gida abinci ba sai kuma ka ƙara daɗi ba.
Muna ta tsumaye sai ga ku ashe kuna hanya.
Wallahi.
To madalla.
Shi
To ba tare da ɓata lokaci ba. Mu duk wata bid'a bisa al'ada ba mu yadda da ita ba.
wallahi shi aka shari'a wallahi.
Yawwa. Saboda haka abin da ya wajabta shine sadaki. To sadaki mun yanke 50,000. Shi kuwa gaisuwan uwa da uba abin da kuka ga yayi alhamdulillah.
Kai wallahi wallahi da tijana wallahi da tijana ina alga wata malam.
Masha Allah. Allah ya saka. Allah ya saka. Gani.
To ka ji abin da sun kaci me kaka cewa
Na ji. A'a. To ai shi kenan.
ɗauki 100,000 ka miƙa musu.
Ai shi kenan.
Eh, ɗau 100,000 miƙa musu.
To ba ku. Ina Alhaji. To ga 100,000.
Madalla.
Insha Allah.
Yaya?
Eh.
Ga kuɗi sun bayar
100,000 100,000 100,000 ce. Eh, 50 sadaki, 50 gaisuwar uwa da uba. Eh, koko.
To yanzu sai ku faɗi lokacin da kuke so a samu ku rana.
A to mu ni Allah na tuba ni yadda naka so in yadda naka so naka samu wallahi sati 2 kuka ɗauka ku ɗaura min aure da Barira wallahi tallahi.
Koko? To, yaya kaji?
To, Alhaji Arzika mun ji ya gudu ruwanka. Amma ka sani fa shi aure tamkar rami ne. Idan mutum ya sa hannunsa aka riƙe haka, to ana ja dole ya bi. To lokacin da ka zo daidai nan lokacin za ka fara iyo. To sati 2 mu ba yawa mana ba, ba kuma kaɗan yayi ba. Amma sakamakon akwai 'yan uwa da abokan arzuka da ya kamata a faɗawa na nesa da na kusa, a bar abin nan kai sati 3 a ramma.
To ai shi ke.
Allah ya kai mu lafiya. Allah ya kai mu lafiya.
Amin ya rabi, amin ya rabi.
Alhamdulillah.
To tunda yaya yanke magana sai Allah rama a rufe mana taro da addu'a.
To haka ne.
Wallahi.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi wasallam.
Barira, duk abin da muke kullawa da ke na rufin asiri, ashe ba kya yi?
Na'am Hajiya.
Ashe duk maganin nan da nake kawo miki baki taɓa zubawa bawan Allah nan ba?
Hajiya ya aka yi kika gane ban sa ba? Na sa mai mana. Na sa mai.
Da Allah dakata, ba rufe-rufe tsakanina da ke ba ɓoye-ɓoye. Magani dai baki sa ba. Baki sa ba.
Hajiya inda ban sa ba ba zan ce maki na sa ba.
In kin sa, in baki sa ba, ke kika yi wa kanki. Don baki san Hajiya Almu ba. Wallahi tallahi wannan wutar kashe gobara ce.
Don duk yadda kika kai da shirin ki tafi ki. Kuma wallahi akan ko kawai shiga gidan mijin nan nata idan ba da gaske makai ba, wallahi garin kallon ruwa kwado zai miki kafa. Ke ba ma shi ba, wani ma da zai shinshina ki ya ce yana so sai kin rasa. In ta je ta barkato miki wani jifan, domin na rantse da Allah ba zan iya kwatanta miki girman dutsen da za ta ringizo miki shi aka ba. A bar shi kamar girman gwauron dutse. Wanda zai taya ki ma ya ce yana so sai kin rasa. Don ta ba wa malamai da 'yan bori goyon baya, ta kashe ko nawa ne akan wannan gidan, ba ta ji ko a cikin.
Gaskiya ni dai Hajiya ina ganin zan iya haƙura da auren nan gaskiya.
Saboda me?
A'a. To ai ni gaskiya ba na son abin tashin hankali, kuma maganan magani a gaskiya ban zuba ba.
Aha, aha. Yanzu magana ta fito. Ni na san baki sa ba, saboda malam ya bani shaida. Kuma na je gurinsa ya ce baki taɓa zubawa ba. Kin ga ko ba zai miki ƙarya ba. Yawwa, ba zai miki ƙarya ba. In kin zuba, kin wa kanki gata, in kin ki zuba, kin wa kanki gata, ki zauna.
Hajiya ki yi haƙuri, da Allah ki yi haƙuri. Kin san ban da kowa in ba ke ba, ban da uwa, ba wata wanda nake da gata a wajen ta kaman ki Hajiya. Wancan karan kuskure aka samu, amma wannan karan in Allah yadda zan zuba ma ki yi haƙuri dan Allah.
Ke nake jiwa, saboda ba a shiga dawa dan ƙarya. Yawwa, kuma in kika ga wani ba banza ba. Shi isa kika ga nake tattara kuɗin nima nake zuwa in durƙusa gurin su lamma. Su walwala garin maganin da ɗan rubutu su baki ki kurɓa. Saboda in neman miki tsari da muhibba. Amma kin kasa ganewa. To ga wannan karɓi. Karɓi mana. Ki yi ƙoƙari ki zuba masa ya ci. Ki yi da gasken gaske. In dai ya riga ya ci wannan magana ta ƙare. Kin tabbata. Kishin. Ai in gaya miki da walawala da siddabaru. Sai da na biki jikin yarinyan nan na jiya aka yi. Ashe bata zuba maganin nan ba wancan karan? Amma wannan karo mun ci sa'a ta zuba mashi.
Haba. Ba ka muna biyun kashe a yashe. A yashe. Ai ina miki batu. Duk ran da Alhaji ya zan babu na mallaki dukiya tai. Yo kin ga tsagen nan na fuskata? Wallahi ƙasar waje ɗai na kai tahiya a banye min su.
Ni kuma kin san burina a garin nan? Zagawa nake ta yi har yanzu wurin 'yan tuwaris.
Au.
Har yanzu ban ga motar da ta dace da ni ba da zan hau a garin nan. So nake in hau bangajejen kwano mai nauyi. Yadda duk inda na wuce a ce eh lalle na shigo sabuwar rayuwa.
Allah a yashe.
Fargaba ta ɗaya in na ci karo a gosulo zan ta fargaba. Kar su gogen bamba.
Kun gan shi nan.
La ha illa. Alhaji karɓo.
A'a.
A in yi bari in gani tukuna mana.
A do Allah riƙa mana. Do riƙa don Allah haba.
Na riƙa.
Menana? Riƙa don Allah. A'a. Shakinci na hukurin wallahi. Ya shegin ga na matagga. Wallahi mu san yanda muka yi ya to ƙarshe.
Alhaji. Don Allah ka ɗan ƙara min lokaci. Ni dai ban ƙi taka ba, amma don Allah don Allah ka ƙara min lokaci ka ji?
Wallahi ba komai.
Ba dai an tsaye da lokacin auren nan ba?
Warai kuwa.
To wallahi tallahi so nake in baka mamaki.
Madalla.
Kuma kai dai kai haƙuri, wallahi kai haƙuri har a ɗaura auren nan. Za ka ga abin da zan yi.
Ba komai.
Wallahi kuwa.
Barira kwantar da hankalinki don Allah don Annabi. Wagal amari mu tura komai ga Allah insha Allah zai wuce.
Dan uwana rabin jiki kenan.
Yar uwata?
A dai yi mana biki da kyau.
To.
Saboda ranar ramuwa tana nan zuwa.
To kai kaji.
Wani irin ranar ramuwa bayan gani gata.
Haka. Wato kana nufin ranar mata iso kenan.
Za ta rama fa, ba komai.
Ai ba magana ramawa. Ga su a nan dole mu rama, suna nan gurin.
Kaki, ni dai wannan al'amari Allah ya tabbatar da alheri. Kawai.
Ni wannan abin yana ba da mamaki. Eh? To bari in gaya miki, ko kukan jini zaki, ko kukan jini zaki ba za ki aure shi ba, sai ki yanda zaki. Haka ake yi?
Haba malam, so kake ta rasa ranta ne a cikin wannan al'amari?
To.
Eh?
To.
Me yasa kake yin haka?
Na ce to.
Ki shiru, kin ji, ki shiru abinki. Allah ya haɗa ki da uba mara kyakkyawan manufa a kanki.
Wa ki gaya haka? Na ce wa ki gaya haka? Na ce wallahi ki kiyaye ni fa, ki kiyaye ni wallahi ina gaya miki. A'a. To ke tunda kina da kyakkyawan manufa akan nata, shikenan. Sai ki je ki tsaya mata ki yadda kuke so. In ya so idan na hana ta, wato sai ta shiga duniya ko ta kashe kanta ko? Abin da ke nufi kenan. To ku yadda kuke so ku yin gani. Kuma bari gaya miki, da ke da ita gaba ɗayan ku ba ku isa ku je ku yayi ba wanda kuke so din ba ya aura, dole sai an biyo ta waje na. To na kuma ga yadda za a yi. Ha?
Ki shiru. Duk abin da yake fata ba zai taɓa faruwa a kanki ba, kin ji ko? Ki shiru, ki yi haƙuri. Ki shiru, ki shiru, ki shiru. Rabu da shi. Aniyar shi za ta bi shi. Ki shiru. Ki shiru mana.
To alhamdulillah. To yanzu a diba ni wanga al'amari duk na gama shirin komai. Yanzu abin da aka yi, duk abin da kin san a ga biki za a ci, za a zama an sha, ki faɗa min shi ko menene, wallahi tallahi zan yi biki. A'a, diba barira, ba dariya ce kika zaki ba ko ba gaskiya ba. Abin da nake so da ke, tunda kin zama kina jin kunya, ta yi je ki ɗau rubutu takarda ki rubuto min komai kika bi ƙata. Ni ko ɗauki kuɗi in danƙa miki ki take so.
Kaga, inda dai ka dage, ka je ka aiwatar duk abin da ka gaye maka. Ni duk abin da kai yayi daidai.
Allah zan yi miki albarka, na gode wallahi barira. Allah miki albarka barira. Na gode. To yanzu kin ban wuƙa kin ban nama kenan ko? To an gama. Ba matsala. To madalla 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 barira. Allah miki albarka. Na gode. To madalla. Ki gaishe min hajiya. Eh, ki gaishe min hajiya. Allah ki gaishe min hajiya. Alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah.
Sai ba. Wannan damuwar taki tana damuna. So nake ki daure ki cire wannan damuwar taki a cikin zuciyarki. Dubi yadda kika dawo fa.
Ki haƙuri Umma. Na yi iyayi na in ga na daina yin damuwa amma na kasa, ba yanda zan yi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Sallama za ka zo gida. Zo mu je.
Kai kai kai, haba malamai.
Ai ba gidan sallama ba ne.
Ya za ku shigo gidan mutane haka ba su kamar
Ya haƙuri, ya haƙuri uwar gida. Ina mai gidan gida?
Wannan shine ɗan daudin nan da nake baki labari wanda ya ci min mutunci a hanyar makaranta?
Ba ta ki ake ba. Ina mai gidan naki yake?
Kai, kai, wani kungurumin jahili ne shigo mu cikin gida haka ba ku sallama, ba izini ba komai. A'a, wato ku shi to wato kenan ku da cewa ajiri ne kawo cikin gidan nan kenan, ba ku san cewa nan gidan da ku shigo ba kenan. Ku kama ku shigo min gida kurin kai tsaye ba sallama ba ku izini ba.
Wancan babu ruwansa, ni nan ni da ni za ka yi magana.
To ga ka ina to me aka yi sai aka yi yaya?
Ba wancan ba.
Alhaji, ni abin da na ci waga ɗumi mi addaba da warware shi.
Alhaji, dan Allah ka gafara ka da jini tsallan maka, ka banni da shi, ka banni da shi kawai.
To abin da kake faɗa kenan? To sai in ga a wannan kayan naka ba za su tsorata ni ba, balantana haukan naka duka babu da tsorata ni. Me wannan ɗin kenan?
Ɗauki ka duba.
Zancen wuri. Ka zo ka wani gaya min wani ɗauka in duba sai aka yi yaya to.
Ba su su gani.
Eh, ni ha kun tuna mun. Wallahi tallahi amfanin nema hutu da kai ci. An yi rana a soso. Kun ɗauko labari kuma kun mai da ni baya. Na ce amfanin nema hutu ta kai ci. Wallahi ni ranar da tun antisoso. Idan zan ƙare abin da na mallaka waye je sayan doya ko kaza ba da titi wallahi sai da ke baki.
Gaje nan.
Ai wallahi sai na ga abin da ya kame ku dole.
To wallahi wallahi tallahi mu dai mun gode da wannan kara da kuke yi mana. Gaba ɗayan ku Allah ya saka muku da alkhairi. Amma ke Bado, Bado, wallahi ki gaya mai itace.
Ina wannan asara ne. An ji wanke wanken da kanki.
Yaya da gama kiyaya sannu.
Matasa ne da soyewa.
Yaya? Ai bari kurin yaya da gama ki wallahi. Wai.
Ake yi sinaye
Wai sira ya kwam. To aje min nan yaya, ai sai in wanke.
An sa da hannunki.
To yaya. To yaya.
Bawan Allah je ka yanzu haka ba gama ce da kai ba za ka zo ka
Kaga wannan bawan Allah fa yana da gaskiya. Don wallahi tallahi in budurwa ta ce wallahi tallahi ta min irin wannan wallahi sai na
An tuna da magana.
To.
Allah ya kai giwa.
Bado. To wallahi tallahi ki gaya mai itace, wanda itacen gaba ɗaya hayaƙi yake yi. Haba. Idanuna gaba ɗaya sai ruwa suke yi.